Sani soyayya ka take har gun Allah, inda rai da rabo ni fara ku Fatima ke zan ɗauka. Bandakin ku, bandakin ku, bandaki, bani da haƙƙi, bani da haƙƙin ku. Asali na ni mai gadi ne, burina na kare mutunci na. ‘Ya'yan gidan ba su da alƙibla, ga su ba sa yin abu dan Allah. Bandakin ku kun sani.
Baka bani lokacinka. Bani da wani cikakken lokaci naka a rayuwata. Baka dawowa gidan nan da wuri.
Yasa kike faɗan irin waɗannan maganganu marasa daɗin ji?
Ina so ka sani ina ɗauke da cikinka, kuma zan yi haƙuri na raine shi na tsawon wata 9.
Kai na masu gidan nan da Allah.
Barkan ka da shigowa babbar fadata.
Kamar ya?
Azal.
Malam, lafiya za ka shigo mana gida?
Na bi lafiya a guje. Babana yana zaune je tsallake shi.
Sonari Film Production.
Na rantse da Allah ya.
A manipulative person may pretend to have upset and do something out of book. This is in sheep and clothing the lie. Azal!
Amma ban da kallon mata an mun fita.
Ke kadai ce.
Ina da mugun kishi.
Baki da matsala.
Amma 'yan matan ku sun fa irga.
Babu damuwa, my lovely baby.
Ta zan samu amsar tambayata? Ai yana da kyau ke ki faɗa min da baki.
Idan kuma ka kuskura ka bujirewa wannan tayi nawa, to tabbas za ka shiga cikin masifa da bala'in da ba za ka taɓa fita daga cikinsa ba wallahi.
Reconnecting, overall, avoiding impersonation and finding the weak point to be the aware.
Waye wannan? Kai, kuna ina?
Na gaya.
Wanka miki mari.
Ni za ka mara?
Azal! Producer Salis S. Fulani, Executive Producer Babangida Kahutu, Co-Producer Abdullahi Tarore, Production Manager Hussein Lambadaya, Location Manager Alibet, and Assistant Director Chancy 2, the Logical Director, and directed by Malam Aminu Asaram. Find out in Azal!
Bari ki ji na gaya miki. Zan gara miki wannan na farko na ƙarshe wallahi. Na fi ki hauka, na fi ki jahilci, na rantse da girman Allah. Zan faɗa miki bakin ga saboda wannan kucakin saurayin naki ya zo cikin gidan nan har za ki dinga gaya min wani magana na banza ko, to na rantse da girman Allah zan sauke miki ruwan da yake cikin kanki. Kuma bari ki ji in faɗa miki, a matsayin ki na agola me ya kai ki shiga cikin etin ɗin ƴaƴan gida? Wace ce ke? Wani matsayi kike amsa? Wane mahaifinki a cikin faɗin garin nan da har za ki zo cikin gidan mahaifina ki nemi ki gaya magana? Daga ke harshe ki tattara tsammar rayuwar ki ja sori. Kar ki kuskuren ƙara ganin kafan kike da shi, idan ba haka ba na rantse da girman Allah sai kin gwammace gara ɗan kiɗa da karatu wallahi. Na faɗa miki wannan kuma ki saving ɗin shi a cikin memory ɗinki.
Gaskiya ne, Annabi ya yi gaskiya. Duk wanda ba dan mutunci ba ne, to ba zai taɓa ganin mutuncin na gaba da shi ba. Ni dan kin ci mutunci na, ni ba zan ci mutuncin ki ba. Tun daga ranar da kika kyalle ido kika ga na kawo saurayi na cikin gidan daga baki ɗaya hankalin ki ya kasa kwanciya. Ke wace irin jahila ce da dakikanci ke damu? To bara ki jin gaya miki. This is the last warning da zaki dinga shiga hudodina. Kuma na yarda da cewa maganar Hausawa da suke faɗa, jahilci a cikin jini yake. In ban da rashin sanin mutuncin kai da sanin darajar kai, tun da na kawo saurayi na gidan da kin gabaki ɗaya kin bi kin ruɗe. Amma ina so ki gane cewa wannan shine round na farko. Round na biyu wallahi ba aka zai kasance ba. Sannan ina mai sanar miki da cewa wasa na gaba da hannu za a yi shi ba dai da baki ba.
Ke wace ce da har za ki zo ki tsaya a gabana ina faɗa kina maimaitawa? Wace ce ke? Ha, na wawon jero ba.
Wallahi tallahi game yanzu aka fara. Wannan second round ɗin shi ma duty na ne.
Malam mai gadi, dama aikin ka nake so in.
To Allah ya taimake ki. Ina zaki aike ni?
Amma mai gadi, anya kuwa kana wanka?
Ina wanka mana, Allah ya taimake ki. Yanzun nan ma na fito daga banɗaki.
Gashi ka shigo sai tsami kake yi, falon nan duk ya cika da warin rana.
To Allah ya taimake.
Kaga malam, kawai ka je, ni na fasa aiken ka, gwara in je da kaina, duk ka sa zuciyata ta tashi.
Wanda hakkin ku kun sani, soyayya haka take har gun Allah, dare da rabo. Ni faru Fatima ke zan ɗauka.
Ni ko momi, akwai magana da nake so mu tattauna da ke.
Ina jin ka. Allah ya sa dai ba magana kuɗi za ka ba, dan idan magana kuɗi ce to kar ma ka fara, saboda Alhaji baya.
Wallahi momi, akan maganar wannan yarinyar ce.
Wace daga ciki? Ka san 'yan matan gidan nan suna da yawa. In ba suna ka kama ba zan iya gane wace ce ba.
Wannan yarinya Aisha mana. Kin ga abin da take a cikin gidan nan wanda baya dacewa.
Me kenan ta daɗa yi wanda kaga bai dace da tarbiyyar gidan nan ba?
Ƙwarai kuwa momi. Kin ga bai dace a matsayina na babba a gidan nan ba na dinga zuba ido suna irin wannan abu. Momi, matsala ta farko, na ga suna yawan jayayya a gidan nan da kuma yawan faɗa. Kin sani momi, in daɗi baya nan ni ne nake wakiltarsa a matsayin magaji. Don haka nake so ki same su, ki yi musu magana, ki fara jin ta bakin su. Momi, saboda kin san akwai rashin fahimta a tsakaninmu. Amma ke ya kika gani?
Eh, tabbas wannan maganar taka haka take. Ashe dai kai ma ka fara yin hankali. Idan da kana yin haka, ai babu wanda zai kuka da kai a cikin gidan nan. Tun da gashi yanzu kuna gani aka zo har cikin gidan nan aka sace min sarƙa har cikin ɗaki na. Amma ina nan ina ta addu'a Allah ya makantar da wanda ya ɗaukar min wannan sarƙa ko kuma ya gurgunce. Kuma na sa ana yi min addu'a ko kuma ƙafarsa ta shanye ko hannunsa.
Haba umma, bai dace kimar wannan mummunan addu'ar ba. Kimar dai addu'a Allah ya shirye shi, amma idan ya zama makaho, ai lamari ya lalace. Sannan momi, wannan ma ai ba girman ki ba ne. Wallahi momi ko da zaki bi ta shawara ta da kin bar maganar sarƙan nan. Don haka nake neman alfarma a gurinki, ki bar maganar nan. Ba sai kin gaya wa daɗi ba.
Saboda me? Ai dole na gaya masa ni fa ko in dai ba a kori mai gadin nan daga cikin gidan nan ba to ba ni da kwanciyar hankali.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani daga ƙarƙashin cibiyar da take ba da ingantattun magunguna, wato cibiyar Al-Yusra Islamic Medicine.
Da yawa al'umma na tambaya ta dalilin da yasa ba sa samun gamsuwa da iyalinsu. Haka kazalika ta fannin samun cikakkiyar lafiyarsu. Domin na yi riko da saƙon fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu kasance masu lafiya wajen samun damar bautar Ubangiji.
Cikin tsafta da kuma natsuwa. Hakan ya sama asali ne gurin yin dogon nazari da zurfafa tunanina ta hanyar samo wa kaina, iyalina kuma 'yan uwana, kai da ma dukkanin al'umma baki ɗaya. Inda ya dace da samun dukkan magunguna, wato Al-Yusra Islamic Medicine Center.
Cibiyar Al-Yusra mun zo muku da sabon albishir musamman masu cutar HIV.
Domin yadda da magungunan cibiyar Al-Yusra, mun kawo al'umma sauƙi inda za su ba da rabin kuɗi sai sun warke daga cutar za su ciko mana ragowar kuɗin.
Bisa yarjejeniya a rubuce duk domin samun lafiyar.
Kada ku manta, Allah ya ce bai halicci kowace cuta ba har sai da ya saukar da maganin. Mu muke da magani, Allah shi kuma ke da waraka. Ko wani abu da al'umma suke yawan yin sa ba tare da sun san illolinsa ba.
Yana janyo bugun zuciya, da lafiyar jiki.
Ya taɓa ƙwaƙwalwa zafin tafin ƙafa da kasala.
Ta fanni guda yana dishashe gani da sauran fannoni. Wannan kaɗan kenan daga cikin cutar da istimina'i ke jawowa.
Bi ma'ana wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata.
Cibiyar Al-Yusra ta samu magani sahihi a kansa kuma a sha a warke cikin yardar Allah.
Muna da maganin ciwon ƙoda, ciwon hanta da kuma cutar asma.
Masu taɓarɓarewar kasuwanci ko kuma neman aure.
Wa'anda aka yi sihiri ko kuma sammu,
Muna karyawa da izinin Ubangiji.
Masu buƙatar maganin ƙarfin mazakuta.
Na masu matsalar hadda wajen karatu ko kuma tsarin kwanci.
Ko mata masu kwantaccen ciki da kuma ciwon ido.
Ta ɓangaren gyaran jiki na mata muna bayarwa a cibiyarmu kuma a sha a warke cikin ikon Allah.
A cibiyar Al-Yusra Islamic Medicine Center.
Za ku samu babbar cibiyarmu a cikin garin Kano a kan titin Zoo Road daidai gadar Dangi SKY Plaza da ke kallon Unity Bank, shago mai lamba 53.
A Sokoto birnin Shehu za ku same mu a Argungu Plaza daidai da gidan man Ada.
A birnin Maiduguri kuma za ku same mu a Kwange Junction, makabarta Marhaba Plaza, saman Bene, shago mai lamba 2.
A Taraba Jalingo muna Bardawe FMC Junction AU Boutique Faruk saman Bene.
A Kaduna garin gwamna za ku same mu a Ahmad Bello a Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
A ƙasar Nijar muna garin Maradi, kudu da masallacin Jingile.
Sannan cibiyar Al-Yusra tana turo magungunanta a dukkanin inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Al-Yusra tana maraba da zuwan kowa da kowa a koda yaushe.
Sannan kama alƙawarin da na ɗauka a baya, zan zo cikin garin Nijar in ba da magani da kaina insha Allahu lokaci yayi. Bayan sallar layya da sati 2 da izinin Allah muna cikin garin Maradi muna ba da magani kan tsari na addinin Musulunci.
Yanzu shikenan babu yanda za a yi tafiya in zo in tarar da gidana lafiya? Dole duk sanda na yi tafiya sai na dawo na tarar da wata rigima cikin gidana? To shikenan, yau ɗin nan da yardar Allah zan kawo ƙarshen dukkan wata matsala a gidan nan. Kai mai gadi, waye aike ka? Ka shigo min cikin gidana, ka shigo falo na, ka shigo cikin turakata, ka shiga har cikin ɗakin matata, ka ɗaukan mata kuɗi. Kar ka manta, ban fa manta ba. Kwanakin ba da ne wata tafiyar, haka na zo na samu labari. An shiga har cikin ɗakin matata, an buɗe mata kwabarta, an ɗaukan mata sarkarta ta daham. To bari ka ji, saboda samun sake, saboda lalle lalle sai ka nuna min talaka bai iya cin arziki ba. Duk sanda aka yi abu sai a ce kai ne. To shikenan, na san yadda zan yi da kai. Ko ka dawo da kuɗin nan ka mai da su inda suke ba tare da wani ya ji ya gani ba, ko kuma daga nan wallahi ka ji na rantse maka, daga nan sai na kai ka har police station.
Gaskiya daɗi wallahi a kore shi, ba shi da wani amfani sai ɗauke ɗauke a gidan nan.
Kwarai ko wallahi daɗi halin bera ne da shi.
Ke Allah kuwa mutane shiru da Allah, ana magana kuna magana sai ka ci ba baban ku ba ne ne yake magana.
To ba gaskiya muka faɗa ba.
Gaskiya momi ki daina mana haka.
Sake jin wata yi magana a cikin ku.
To haka ne.
To ku ci gaba da yi.
Wallahi Alhaji, in har za ka yarda da ni, wallahi ba ni ne ma wannan satan ba. Kuma asali ma ni cin amana ai ba aiki na ba ne Alhaji. Ta yaya zan tsallake har ɗakin matarka in je in ɗiban ma kuɗi?
Ka mun shiru. Munafikin banza, munafikin wofi. Kai a tunaninka da abin da yake faruwa cikin gidan nan ban sani ba ne? Ko dan dai kawai ka kame da ni kaucin soko. Shikenan. Yau ɗin nan wallahi sai ka bar min gidana. Sai na kore ka. Ca nake gidana ne ko? Na ɗauko ka na kawo ka dan ka zauna ka ci arziki a cikin gidan nan ko? To na kore ka daga yau ka koru. Tashi ka tafi ka bar min gida.
Yauwa gara a kore shi ai wallahi saboda ba shi da aiki.
Na ce ka tashi, tashi.
Allah ka yi haƙuri. Ba lallai shi ya ɗauke sarƙar da kuɗin ba, tunda ba a kama shi a hannunsa ba. Amma in halinsa ne ma zai ƙara.
Gaskiya gidan nan akwai munafukai.
Kaga, dawo ka zauna. Wallahi ka ci arzikin waɗannan ƴaƴan da wannan mamar. Ba dan ka ci arzikin su wallahi da ka kawo ƙarshen zaman ka zo cikin gidan. Amma bari ka ji in kafa maka sharadi na ƙarshe. Idan aka kuma sake kamun ƙararka a karo na uku, to wallahi ƙarshen zaman ka a gidan nan. Ko baka ji ba ne? Tashi ka tafi ka ba mu.
Yawan wuyan shi sai ka ce mara lema.
Simi simi da kai kamar wani an fere rogo.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Yusuf, shugaban cibiyar Alfa'ida Islamic Medicine. Cibiyar Alfa'ida tana ci gaba da samun nasarori masu yawa wajen samun waraka daga al'umma. Shin ko kun san cibiyar Alfa'ida ta shirya tsab domin ba da magunguna akan dukkanin cututtuka da suke damun al'umma ga masu fama da ciwon hanta, cutar hawan jini, cutar sikila, ciwon koda da cutar typhoid da malaria? Wannan magani da kuke gani mallakar cibiyar Alfa'ida ce wacce ta saba badawa ga masu cutar HIV kuma su rabu da wannan cutar har abada da izinin Allah. Za ku iya kiran waɗannan nambobi domin yin magana da ma'aikatanmu kai tsaye. Sannan cibiyar ba ta tsaya a nan ba, tana ba da magani da zai magance matsaloli na rashin haihuwa sakamakon aikata istimna'i, wanda hakan yana haifar da ƙarancin ƙwayoyin halitta wato low sperm count, wadda yake haddasa infertility.
Ƙarƙashin cibiyarmu ta Alfa'ida mun tanadi magunguna domin ƙona matsalar aljanu, iska, sihiri, sammu ko aiki aka yi maka muna warwarewa da izinin Allah. Ku garzaya cibiyar Alfa'ida domin karɓar magani akan dukkanin larura da take damunku. Cibiyarmu tana tura saƙon maganinta a duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya ɗaukar lambobinmu ta WhatsApp domin ku yi mana magana. Za ku same mu a babbar cibiyarmu da ke jihar Kano, Gadon Kaya cikin Shayi Plaza saman Beni, shago mai namba 85. A jihar Gombe muna daidai tashar Dukko cikin Benin Alhajin Yara, shago mai namba 39. Sannan za ku iya samun mu a jihar Maiduguri. Cibiyar Alfa'ida tana marhaba da zuwanku. Wassalamu alaikum.
Abin da ya sa na tara ku shine na tara ku ne domin ku fahimci juna kuma samu zaman lafiya tsakaninku. Domin dukkan gidan da aka ce manyan cikinsa babu haɗin kai a tsakaninsu, to ina mai tabbatar muku babu zaman lafiya. Don haka abin da nake so da ku a nan shine Hajiya da ke da ‘yar uwarki da amarya ku ɗauki kanku dukkaninku abu ɗaya ne a wajena. Kuma ku ɗauki kanku a matsayin iyaye. Yaran nan ku ɗauke su a matsayin dukkaninku ‘ya'yanku ne. Yanzu kamar yadda Hajiya ta zo da ita, Hajiya Sadiya. Ina son ku ɗauke ta tamkar ‘yarku. Duk abin da za ku yi wa ‘ya'yanku ku mata, ku ja ta jiki, sannan ku ƙaunace ta, ku so ta kamar yadda za ku so ‘ya'yanku, domin shi ɗa na kowa ne. Wannan dalilin ya sa na ce bara in tara ku in muku magana domin ku samu fahimta tsakaninku. Saboda kun san duk da dai ita baƙuwa ce, ku muna nan tare da ku ba yau ba. Kun san ina da yawan tafiye-tafiye. Yanzun nan na samu saƙo da zan ƙara wata tafiya nan da sati ɗaya in Allah kai mu, zan koma Ingila saboda harkar kasuwanci da kuma aikace-aikacen da nake da su na ofis ɗina. To don haka ku ne nan za ku rinƙa taya ni kula da gida da tarbiyyar yara. Arziki alhamdulillahi Allah ya mana arziki. Ba fariya za mu yi ba, amma duk abin da za a yi wa yaro ya ji daɗi na tarbiyya muna da shi. Kuma kina da damar yin hakan, kina da dama, ke ma kanki kina da wannan damar. Wannan dalilin ya sa na tara ku. Amma ban sani ba in akwai shawara da kuke ganin za ku ban, ƙofa a buɗe take. In kuma babu, wannan dalilin ne ya sa na tara ku. Da fatan za ku ban haɗin kai, ku haɗa kanku, ku zauna lafiya, sannan kuma ku ba ma yaran nan tarbiyyar da ya kamata.
To Alhaji, ni dai ba abin da zan ce sakamakon riƙon wannan ƴa tawa da kace za ka yi, sai dai in ce ina maka fatan alkhairi, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Tafiya da kace za ka yi, Ubangiji Allah ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya.
Alhaji, ina da magana.
To me magana ki?
Na ce me zai hana wannan ƴar ta ta koma daga gida?
To ban da abinki, ai na gaya muku, ƴarta yanzu ta zama ƴarmu. Shi yasa na ce ku ɗauke ta tamkar ƴaƴanku. An fahimci wannan?
Amma Alhaji, ƴaƴan gidan nan ma suna da yawa. Kullum fa in baka nan wannan yayi a'a ba Alhaji. Ka bar mu da wa'annan ma mana.
To na ji, amma dai ai ina jin kin ji duk shimfiɗar da na yi ko? So da haka yaran nan so nake ku ba da haɗin kai ku ɗauke su ɗaya. Don haka za ki ji ina gaya muku cewar daga yanzu nauyinta ya koma kaina. Domin duk wani abu da ya shafi rayuwarta, tun daga cinta, shanta, suturarta, iliminta, lafiyarta, duk na ɗauki.
Amma Alhaji, na ga yaran gidan nan ma suna da yawa. Sun isa in ka tafi fa wannan rigima hayaniya muna ta fama a ƙaro wani.
To kuma haka Allah ya ba mu? Ai kin ga dai abin da Allah ya mana na rufin asiri ko? To kuma dan mun mata sai me? Look, so nake ku samu haɗin kai tsakaninku. Da haka maganar ta an wuce, babu wani abu. To ke Hajiya me zaki ce?
To, ni dai babu abin da zan ce sai dai in ce Ubangijin Allah ya ba mu zaman lafiya. Kuma batun magana wannan ‘yar da kake yi, ai ita ma ɗiyarmu ce. Sai dai in ce za mu taya ka riƙo insha Allahu, sannan kuma wannan tafiyan da za ka yi, Ubangijin Allah ya kai ka lafiya kuma ya dawo da kai lafiya.
To shikenan. Ina ganin abin da ya kamata yanzu ina ganin kowacce ta je ɗakin ta in ya so inda wani abu ma ƙara tattaunawa. Sannan zan tura muku duk abin da nake ganin
Ya kamata in ban muku na kuɗaɗe kafin tafi akawun ɗin kowacce ku ko?
Amma fa gaskiyar magana da ban zo na ga wannan kwalliyan ba da an sha da ni. A haba dai. To Allah ya sa idan an je gidana ma za a ci gaba da mu. Wa alaikum assalam.
Ina yini yaya?
Lafiya lau.
Ya gajiya ya gida.
Alhamdulillah.
Masha Allah, na tsoma.
Lubna, ki ce duk ƴan gidanku sun san sunana ke.
Na'am. To ai duk wanda ke ƙaunata dole ne zai san sunanka.
Ya sunan ki kuma?
Sunana Fatima.
Alhamdulillah. Fatima, Allah ya miki albarka. Allah kuma ya baki miji na gari. Ita ma ƴar gidan nan ne?
Mhm. Ita ce last born ɗin gidan nan.
To, amma kuma abin mamaki sai na ga ɗabi'unta ya bambanta da na sauran ƴan gidan.
Baby kenan. Ai wannan da kake gani kaf ɗin gidan nan ita kaɗai ce zan iya ba da shaidar kirki a kanta. Ka ganta nan? Babu inda take zuwa daga makaranta sai gida.
Gaskiya ta yi dabara. Kuma haka zalika duk namijin da ya aure ta tabbas ƴaƴan za su samu tarbiyya na gari. Allah ba ta miji na gari.
Amin. Wannan daga ita ce Mar'atu Salaha.
I wallahi kake damu. Yanzu zan fito sai in zo in same ki sai in kawo miki kuɗin. In Allah ya yarda. Eh. To shikenan. Sai na zo yanzun nan zan zo insha Allah. In tashi in shiga ɗaki in ɗauko gyale na ma. A a a a a a a. Daga bari in tashi in shiga ɗaki in ɗauko gyale na in zo in fita kawai an buɗe min jaka an ɗaukan min kuɗi har naira 250,000. To waye ma ya shigo ma? Aisha! Aisha!
Na'am.
Zo don Allah.
Mumi?
Daga ajiye jaka in shiga ɗaki in ɗauko gyale na zan zo zan fita kawai an buɗe min jaka an ɗaukan min kuɗi naira 250,000.
Kuɗi a cikin nan?
Eh mana, sosai ma.
Ba a duba ki ba. Allah ba a duba ki.
To wa zai shigo ya ɗauka?
A ba a duba ki ba wallahi. Amma Umma ki sana abu, kaf gidan nan ba mu da kasur gumin ɓarawo kamar wancan mai gadin. Kina kallon sannan a koɗe kamar karas. Shi kaɗai ne wanda zai aikata miki wannan ƙundume man al'amarin. Gaskiya ba a duba miki ba. Kin san wani abu? Shawarar da zan baki. Idan daɗi ya dawo, kawai ki ce mai mai gadi ya sata miki kuɗi. Wuri na guga wuri har 250,000. Kai tsaye ki ce shi ya ɗauka. Saboda daman ya ishe mu. Ya ishe mu da ƙananan sace-sacen nan. Haka yake daga ka ɗauke idan sai na kai sai dai in ya ɗauke. Momi, na baki shawara. Ɓarawo wannan ɓarawon naki mai gadi ne, ki maganin sa. Ai mai out.
Amma ni gaskiya Aisha ina ganin kamar mai gadin nan ba zai ba tun da yaushe ya za a ce ya fito tun daga bakin gate ya zo sama har ya zauna a falo ya buɗe min jaka ya ɗaukan min kuɗi naira 250,000 Aisha.
To kama gare su? Umma ai ba su da kama. Da suna da kama, a goshi zaki gani ko kuma kai tsaye yanzu ki ce min Aisha wane ne ya ɗaukan min kuɗi na. Ba su da kama ba shi za ki tambaya ta ba. Mai gadin nan shi ya ɗauka miki kuɗi. Daman ya ishe mu, ya gundure mu, mun gaji da shi. Amma yau dubansa ta cika. Ki faɗa wa daɗi shi ne ya kore shi, wallahi shi ne.
Ba wanda zai ɗauka miki, amma gaskiya ba a duba ki ba Umma. Wallahi ba a duba ki ba sannu. Ba a duba miki ba wallahi ba a duba ki ba. Na taya ki jimami.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani daga ƙarƙashin cibiyar da take ba da ingantattun magunguna, wato cibiyar Al-Yusra Islamic Medicine.
Da yawa al'umma na tambaya ta dalilin da yasa ba sa samun gamsuwa da iyalinsu. Haka kazalika ta fannin samun cikakkiyar lafiyarsu. Domin na yi riko da saƙon fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu kasance masu lafiya wajen samun damar bautar Ubangiji.
Cikin tsafta da kuma natsuwa. Hakan ya sama asali ne gurin yin dogon nazari da zurfafa tunanina ta hanyar samo wa kaina, iyalina kuma 'yan uwana, kai da ma dukkanin al'umma baki ɗaya. Inda ya dace da samun dukkan magunguna, wato Al-Yusra Islamic Medicine Center.
Cibiyar Al-Yusra mun zo muku da sabon albishir musamman masu cutar HIV.
Domin yadda da magungunan cibiyar Al-Yusra, mun kawo al'umma sauƙi inda za su ba da rabin kuɗi sai sun warke daga cutar za su ciko mana ragowar kuɗin.
Bisa yarjejeniya a rubuce duk domin samun lafiyar ku.
Kada ku manta, Allah ya ce bai halicci kowace cuta ba har sai da ya saukar da maganin. Mu muke da magani, Allah shi kuma ke da waraka. Ko wani abu da al'umma suke yawan yin sa ba tare da sun san illolinsa ba.
Yana janyo bugun zuciya da lafiyar jiki.
Ya taɓa ƙwaƙwalwa, zafin tafin ƙafa da kasala.
Ta fanni guda yana dishashe gani da sauran fannoni. Wannan kaɗan kenan daga cikin cutar da istimina'i ke jawowa.
Bi ma'ana wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata.
Cibiyar Al-Yusra ta samu magani sahihi a kansa kuma a sha a warke cikin yardar Allah.
Muna da maganin ciwon ƙoda, ciwon hanta da kuma cutar asma.
Masu taɓarɓarewar kasuwanci ko kuma neman aure.
Wa'inda aka yi sihiri ko kuma sammu,
Muna karyawa da izinin Ubangiji.
masu buƙatar maganin ƙarfin mazakuta,
Na masu matsalar hadda wajen karatu ko kuma tsarin kwanci.
ko mata masu kwantaccen ciki da kuma ciwon ido.
Ta ɓangaren gyaran jiki na mata muna bayarwa a cibiyarmu kuma a sha a warke cikin ikon Allah.
A cibiyar Al-Yusra Islamic Medicine Center.
Za ku samu babbar cibiyarmu a cikin garin Kano a kan titin Zoo Road daidai gadar dangi SKY Plaza da ke kallon Unity Bank, shago mai lamba 53.
A Sokoto birnin Shehu za ku same mu a Argungu Plaza daidai da gidan man Ada.
A birnin Maiduguri kuma za ku same mu a Kwange Junction makabarta Marhaba Plaza saman Bene shago mai lamba 2.
A Taraba Jalingo muna Bardawe FMC Junction AU Boutique Faruk saman Bene.
A Kaduna garin gwamna za ku same mu a Ahmad Bello a Mangal Plaza shago mai lamba L99.
A ƙasar Nijar muna garin Maraɗi kudu da masallacin Jingile.
Sannan cibiyar Al-Yusra tana turo magungunanta a dukkanin inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Al-Yusra tana maraba da zuwan kowa da kowa a koda yaushe.
Sannan kama alƙawarin da na ɗauka a baya, zan zo cikin garin Nijar in ba da magani da kaina insha Allahu lokaci yayi. Bayan sallar layya da sati 2 da izinin Allah muna cikin garin Maraɗi muna ba da magani kan tsari na addinin Musulunci.
Wai lafiya ta amarya ki dinga kwalla min kira haka bayan kin san cewa ni ne magajin Alhaji a gidan nan?
Ba ni kuɗina da ka buɗe min cikin jaka ka ɗauka.
Kamar ya ban gane me kike nufi ba.
Ka ga abin da nake so da kai Uzaifa, ka bani kuɗina da ka ɗauka ka da ranka ya ɓaci a cikin gidan nan na gaya maka.
Kuɗin ki a hannuna da ki ce min na buɗe cikin jaka na?
To waye shiga falo ya buɗe min jaka ya ɗauka min kuɗi, kai ka ɗauka, domin kai kaɗai na gani a cikin falo na.
Kai Huzaifa, me yake faruwa ne?
Kin fi kowa sanin abin da yake faruwa, kuma wallahi bari ki ji in gaya miki, in har baki sa ɗanki ya fito min da kuɗina ba, wallahi zaman lafiya a cikin gidan nan ya ƙare wallahi. 250,000 ai ba nan kusa take ba. Daga bana ajiyan kuɗi har 250,000 kuma sai masu halin ɓera su sace?
Kin ga ina ƙara yi miki gargaɗi akan cewa kar ki ƙara kiran ɗana ɓarawo. Idan kika sake kiran ɗana ɓarawo wallahi za a ji mu da ke a cikin gidan nan.
Kai Uzaifa, wuce kai tafiyarka.
Baƙin ciki ne take Allah bai ba ta ɗa namiji ba, shi yasa take irin aikin banza aiki.
Ai bari in gaya miki. Ai bari in gaya miki da haihuwa irin wannan ɗan. Wallahi wallahi gara barinsa. Me za a yi da shi?
A baki samu ba dai, wuce kai tafiyar ka ɗan albarka, magajin Alhaji.
A ina? Wani magajin Alhaji a nan ɗin? Mai halin ɓera? Hey!
Kanki ake ji, aikin banza aikin wofi mara aikin yi baki da abin yi ne shi yasa.
Gara ma in zauna ban yi haihuwa ba, me za a yi da ɓarawo? Kai kuma wallahi za ka dawo gidan nan ka same ni, duk inda ka ajiye min kuɗi na wallahi sai ka ɗauko min.
Mutanen gidan nan ba zai yiwu ba, kowace ta fito. Dan ban ga dalilin da zan ajiye kuɗi a cikin jaka 250,000 a ce wai an buɗe an ɗauka ba, ba zai yiwu ba. Kowace ta fito, ina buƙatar ganin ta. Kowace, dan ban ga dalili ba.
Haba Hajiya Amarya, me yasa kike ta wa mutane shouting a cikin gida? Me ya faru? Cikin gidan ba Alhaji ba a wannan rigima, amma makota sai su ji mu ai. Me ya faru dan Allah?
Daga ajiye jaka sai a buɗe a ɗaukan mun kuɗi har naira na dukan naira 250,000. A kan me? Ban ga dalili ba, kawai ni a fito min da kuɗi na. Duk ma wanda ya ɗauka ya fito da shi kawai.
Gaskiya wanda ya ɗauki kuɗin nan bai kyauta ba. Naira 250,000 ai ba wasa ba ce, gaskiya ba a kyauta ba.
To ke a zaton ki wa kike gani zai ɗaukan miki kuɗi?
Haba dai momi, ya za a ku dinga ɓata bakin kuna ɓata lokacin bayan kowa ya san ɓarawon gidan nan? Akwai wani shahararren ɓarawo ne in banda mai gadi? Wa yake mutane sace-sace? Ai shine matsiyaci. Kun san shi zai iya mutane sata a cikin gidan nan. Tunda mu dai daɗi bai haifi ɓarawo ba, kab ba wanda ya gado sata a cikin gidan nan ba ɓarawo. A je a same shi yana ƙasa, ɓarawon gidan.
Saboda kullum kun tashi magana a cikin gidan nan ba ku da wani aiki sai zancen mai gadi. Mai gadi shi kaɗai ne a cikin gidan nan? Ai ba shi kaɗai ba ne ɗa namiji a cikin gidan nan. Saboda haka ko kun san ɓarawon da ke cikin gidan nan, ni dai kawai a fito min da kuɗi na.
A Hajiya dakata, saurara, me yake nufi? Kamar ya ban gane ba. Kina nufin ki ce ɗana ɓarawo ne ko me yake nufi? Ni dai kin san da ciki na ban haifi ɓarawo a cikin gidan nan ba. Hajiya, idan baki fita daga harkata ba, wallahi tallahi za mu sa kafa a wando ɗaya ni da ke. Zaman aure ya kawo ki cikin gidan nan, saboda haka ki yi abin da yake gaban ki. Wallahi kin ji na gaya miki.
Au Allah, in kin fasa sa kafan wando ɗaya da ni. Duk cikin gidan nan ba wanda nake tsoro, ba wani mahaluki ta nake tsoro a cikin gidan nan wanda ya fasa.
Mijinki za ki gaya wa. Shi ne kawo ki.
Shi ma daidai yake da ke.
Me yasa ka shiga ɗakin Hajiya ka ɗauko?
Wallahi momi, ni ban shiga ɗakin ta na ɗaukan mata kuɗin ta ba.
Ka kai baka shiga ɗakin ta ka ɗauko.
Bandakin ku kun sani soyayya ka take har gun Allah inda rai da rabo ni fara ku Fatima ke.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan cibiya ta mu ta Alkausar ta zo muku da albishir na tarin magunguna na irin cututtukan da kuke da su waɗanda suke damu. Wannan cibiya ta mu ta Alkausar tana cigiyar ina mai ciwon istimna'i, ma'ana biya wa kai buƙata. To wanda yake da wannan ciwo ya garzayo cibiyarmu, in Allah ya yarda cikin yardar Ubangiji zai sami shafa'a.
Ina masu fama da matsala ta ciwon sanyi, wato shi sanyi sunansa guda ɗaya ne, amma illolinsa suna da yawa. Akwai sanyi na baya, backward, akwai na ƙashi, rheumatism, akwai sanyi na mara, infection, sannan akwai sanyi na gonorrhea. Insha Allahu da izinin Allah mun tanadan muku wannan magani na cutar sanyi kowane iri ne.
Ina masu fama da ciwon HIV ko da ta zama cutar AIDS, ya zo cibiyarmu ta Alkausar. Allah Ubangiji ya sahale mana maganin da za mu bashi ya yi amfani da shi cikin 'yan kwana kaɗan, bi izinillahi zai samu lafiya tamkar bai taɓa yi ba.
Ina masu fama da ciwon ƙwalsa, to albishirinku, wannan cibiya tamu ta Alkausar Islam Medicine ta yi bincike akan addinin musulunci, ta zo muku da ingantattun magunguna na ƙwalsa.
Ina masu fama da ciwon hawan jini, duk wanda yake fama da ciwon hawan jini ko ya yi shekara nawa ko da irin na gado ne, ya garzayo ya zo cibiyarmu ta Alkausar. Allah Ubangiji ya sahale mana maganin da za mu bashi ya samu lafiya cikin izinin Allah. Al'ummar Annabi, babu uzuri ga mutumin da zai ce ba zai yi magani ba cuta tana jikinsa. Faƙad ta da nabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya yi magani, ya bayar da magani.
Wannan cibiya tamu ta yi bincike, ta zo muku da ingantattun magunguna Akan addinin Musulunci.
Ga masu neman cibiyarmu don amsar magunguna a hannunmu,
Muna nan a cikin garin Kano, Zoo Road,
kan titin masallacin Murtala,
Yellow Empire Plaza.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da warhaka. Farko sunana Malam Tasu mai maganin aljannu na Maraɗi, wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljannu gadon shi ne a wajen babana, kamar yadda mutane suka sani. Su dai aljannu kala-kala ne, akwai na gamo, akwai na ture, kuma akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata arme, yawanci za ga bai barin mace ta yi arme. Sannan wata za a gani ya riƙe mata ma'aifa ne, bai bari ta samu ƙaruwa. Wata kuma za a ga yana ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. To gabaki ɗaya Allah furo da izinin Allah, duk inda muke a faɗin duniyar nan zan raba ka da shi ka samu kanka insha Allah. Sannan akwai aljani wanda yake hana mutum ci gaba. Wani za ga ɗan kasuwa ne, ya koro kasuwanci, kamar kasuwancin shi zai ci gaba, kuma sai ga ya koma baya. Sannan wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya gama karatu, sai gani aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljani wanda yake ma mutum ajiya a cikin jikinsa, za a gani yawanci yana sa mutum cututtuka kala-kala. Da izinin Allah ni inda al'amura na sha bamban, a ce aljani ya zuba ma cuta a jiki ko ta waya ko a fili, zan sa ka ka riƙe daidai wurin da ke ma ciwo, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo insha Allah. Sannan kamun in kama iska sai na sa ajiyar da yawa mutum cikin jikinsa ya kwashe, sannan in kora shi insha Allah. Masu neman ƙarin bayani za su iya kiran lambobi na kamar haka a jikin TV nan. To albishirinku mutanen Zandara da ke yau gani a garin ku, ni ne da kaina na zo. Idan kuna son ƙarin bayani za ku iya zuwa Ma'ahada Anwar daga gabas, za ka ga bene mai doron zabo, da ka zo nan ka kira za a gwada ma inda muke insha Allah. A garin Agadas kuma muna a Zinde Famfon Kurma na gabas, da kayan ramfon hannunka na hagu za ka ga ƙoha ja, nan ne muke insha Allah. Wanda suke cikin Agadan Yamai kuma muna nan Basura daidai Ilyasu Garbe, da ka zo nan ka kira lambobin mu za a gwada ma inda muke insha Allah. Su kuma wanda suke a garin Kwanne za su iya zuwa masallaci na Mun Wadata, tsohon wurin zama na kowa ya san shi. Wanda suke kuma a garin Maradi za su iya zuwa Maraɗi Kwalliya, titi na Maraɗa Kwalliya wanda ya nufi Tarne, ka tai tudurwa sai ka wuce masallacin Juma'a, za ka iske inda hanya ta rabu huɗu, za ka ga akwai rumfa wurin. To da ka tambaya da Malam Taso Dan Gado za a gwada ma inda nake insha Allah. Wanda suke a garin Arlit su kuma za su iya zuwa Bukkoki ta kudu, da sun zo su tambaya da makarantar Malam Mutare za a gwada musu inda nake insha Allah. Waɗanda suke neman ƙarin bayani za su iya kiran lambobinmu kamar haka, kamar yadda kuke kallon su a jikin TV nan insha Allah.